Za fa ka ganta duniya.
Yes. Muna gayyata ka ofis zaka dan amsa wasu 'yan tambayoyi.
Officer, me ya faru?
A to idan mun je ofis ka ji me fara yi ko?
Me na yi kuma?
Kakkai mana gardama ko kana son samun handcuff ne? Ko?
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Kai, wannan abu ban ji daɗin sa ba. Dan Allah malam, hajiya, ku yi haƙuri, laifi an yi laifi, ku yi haƙuri.
Haƙuri a ina? Ai bari ka ji in gaya maka. Wannan maganar, wannan kes ɗin, wallahi ba magana haƙuri. Sannan wannan kes ɗin da kake kallo, zan ɗauke shi daga ƙasar nan, zan tura shi Federal Republic of World. A can za a ci gaba da wannan kes ɗin. Allah ba zan bari ba.
Kar ka haƙura!
Kai!
Kar ka haƙura, ni ma kuma sai na rama.
Ka ji ko?
Kar ka duba ta.
Ka ji ko?
Kar ka duba ta.
To bari ki ji.
Dan Allah ku kalle ni.
Na rantse da Allah ba zan bari ba. Wannan yarinyar da abin da zan yi, dan ita nake yi. Kuma akan wannan yarinyar da kake kallo, wala ne arziki ko na talauce, wallahi sai na yi. Allah ba zan haƙura ba.
Kana ji? Bawan Allah, hajiya, dan Allah, dan annabi ku yi haƙuri.
Kai fa daina wannan maganar, Allah ba ba sulhu.
Wallahi ba za ta ƙara yi ba.
Wallahi ba sulhu.
Ba dai wannan abin da aka yi mata ba, wannan dukan da ta yi mata, ka yi haƙuri, ni zan san yadda zan da ita.
Yes. To ka san yadda za ka yi da ita, ni kuma fa.
Har kai, har kai, duk zan san yadda zan da ku.
Eh? Sai America ta samu ci gaban rayuwa, ta fi ko ina yawan business.
Ka yi haƙuri.
Saboda yanzu America ta shigo yaƙi, in ta yaƙi ƙasa, maƙociyarta ma sai an ba ta alheri. Ka gane ai?
Kana ji?
Ina jin ka.
Ba dai akan wannan ba ne?
A kansa.
Zan san yadda zan da ita. Ku yi haƙuri.
Ka san yadda za ka yi da ita?
Eh.
To ni kuma fa.
Wallahi kai ma duk zan haɗa. Duk zan yi alheri. Duk zan yi.
Wallahi.
Ke da
Zaituna, zaituna, zaituna. A haba dan Allah. He inkiya nake miki, he ihu nake miki. Amma zaituna gaba ɗaya kina min wata rayuwa ne wanda ban san ta a da ba, amma gaba ɗaya yanzu kina so ki dinga higo da ita zaituna.
Lafiya kuwa?
Au lafiya? Da haka muka saba da ke? Na fa fuskanci zaituna wannan yaro ya fara ɗauke miki hankali a kaina. Ha? Haba zaituna.
Ni fa ba wani canjawa da na yi, kai ne dai kake kallon kamar na canja.
A ni ai a ra'ayina na ga kin canja gaba ɗaya, yanda kike min da ba haka kike min yanzu ba. Kuma hi komai na Allah ne, Allah ne ke ɗora ka, Allah ne ke karya ka. In ya so domin ya jarraba imaninka. Wannan wani ɗan saɓani aka samu ɓangaren wayan nan ya ɗan gifta kaɗan. Amma billahi lazi alƙur'an darajar annabi Muhammadu he na zama biloniya. Billahi lazi. Wani banki diri ta na a yanzu saboda na fuskanci wannan yaron ɗan Alhaji. Ƙur'ani yake ɗauke miki hankali.
Yanzu dai ka san menene?
A
Ka gani yanzu sauri nake yi.
A'o.
Saboda ba na so yamma ta yi.
Au to, sauri kike? Karyan mata muke a nan? Zaituna? Ni yanzu ki kalli ido na ki ce min sauri kike karyan mata muke a nan? Da haka muke yi?
To ai ni na ga ko da ɗin ma zan iya gaya maka.
A ko da za ki gaya min da ai kin dan kwantar da murya kina ha mai dago, amma gaba ɗaya yanzu gaɗe gaɗe kike min magana zaituna?
Gaba ɗaya kai dai gaba ɗaya ka tsorata da ɗan alhaji.
Ba dole tsorata da mai kuɗi ba. Shi mai kuɗi ai abin tsoro ne ai. Karki mun haka zaituna. Dan Allah ki riƙe soyayyen nan ta gangam, in kika ci amana ta Allah ba zai barki ba wallahi zaituna. Allah zaituna, rayuwa ba a haka. Yau.
Ka gani dai na gaya maka gaskiya.
To gaskiyar me kika gaya mu? Ita ƙauna Allah ne yake haɗa ta, yanda za ku dona ku ƙaunaci juna Soyayyan nan kin san har au a tafi yi kai to ni in kai lasara nan. A lalle kin nuna min, alhamdulillahi. Ai kin nuna min sigar yadda zan je in yi cinikin soyayyar mu Qur'ani in sai da hegiya.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Ai duk wata soyayya in dai ba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, sunanta tangal tangal. Zaituna. Daga yawan Allah da daman zaituna ai na ƙarya ne, ba zaituna sunanki ba, Laura sunanki.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka saki ka ƙone duka bakinka.
Wai wanda sa kanta zaituna uwarwa, in Allah da yau zan sai da soyayyar nan.
Yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Wa alaikum assalam. Anas.
Na'am, ina ne Abba?
Ba kana nufin ba ga wancan jakar ba ne?
Wallahi Abba na je. Wai ashe da na kai mai kuɗin ya buɗe ga kuɗi ne a cikin jakar. Wai sai je kango wai ya binne jakar.
Kai. Baban Haladu Ladan ɗin kake ce wannan mutum? Ba girmamawa?
Malam ɗin.
Ok, ina jin ka.
Wai mamansu ma tana ce min wai ai tunda aka kai kuɗin ma shi yanzu yana can, wai ashe shirye-shiryen auro wata budurwa fa yake.
Inna lillahi. Ƙara aure kuma.
Eh.
To, shi ma malam da ya ga kuɗi ne ai ya kamata ya zo ya mana godiya.
Ai shi ne Abba. Ni ga shi na ya sa ni sai wahala nake yi a cikin rana, na nan ne nan har yanzu na kasa ganin shi.
To yanzu dai ba ga jaka kuɗin ba kenan.
Eh, ba gani ba.
To abin da nake so da kai lalle lalle ya kasance da kai za a je a nemo ta. Ƙwarai da gaske. Ka je a nemo ta da kai. Ka gane? Shikenan. Ina Anas ɗin? Ba magana kuka ba ne, a'a.
Saboda an rena mun hankali, an zuba mun da mutunci a cikin gidana, ba zan yi magana ba.
Me ya faru?
Me ya faru ma za ki ga duk laifinki ne ai. In ban da laifinki kika nuna yarinyar nan a ci mun mutunci, to gashi nan yanzu ta je ta ɓare yar mutane kai.
Mai gida kenan. To yanzu wai da ka shigo kana wannan bambamin faɗan a gabana suka yi kokawan har ta bara mata kai, barantana ka tuhume ni ka ce na gani na hana su? Na gina hana su?
Kin ga ke ce babba a nan gidan. Duk abin da na ja ta yi a wajen ki ta gani. Da kin martaba ni tun farko ba za ta fita har ta je ta yi wannan takalan ba. Ga yanzu to yanzu ga wata ya nisa, ga ben ba gobe za yi wannan dan abin da ake ba ruwa ba. Ya ake so na yi?
To tunda aka faɗa mai gida, bari in baka amsa ka daki daki. A guri na ja ta koya saboda ka sha zuwa ka raba mu faɗa da makotana. Sannan kuma wata yayi nisa sai ka san ka je ka san yadda zaka yi ka warware matsalolinka.
Kin ga duk wannan zancen a daina shi. Da Allah dan juya mun 1000, wata na karewa billahi allazi la ilaha illa huwa zan biya ki, ba zan miki irin wancan bashin ba. Wallahi. Ha ba, kuma kin san. Thank you, relax please, relax, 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 carry on. 1000 dan Allah.
Yanzu dan Allah dan Annabi ko kunya baka je kai mai gida ka tambaye ni 1000? Yaushe rabo da ni Habiba in ga madarar kuɗi a idanuwan nan nawa har zaka tambaye ni kuɗi? A sosai.
Habiba.
Alaikum salam. Okay. Okay. Za ki iya tafiya. Okay.
Officer, har yanzu ba ku gaya ma abin da ya saka kawai ne nan.
Ba ka san abin da ya sa haka nan ba?
Eh.
Ana zargin ka, baba yana zargin ka da kai mai sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗe.
Kudi. Labaran mene yi ma?
Kuɗina da na ajiye a Kango an kwashe su.
Kango?
Ya Kango.
Kango kuma baba?
Eh. Dama ai ina so muku bayani, ba ku saurare ni ba ne muku cikakken bayani. Akwai kuɗi da abokin ɗana ya kawo wanda na je na ajiye a Kango. To na nemi kuɗin nan na rasa. Saboda haka kuma na ga Emeka akan hanyar Kango nan.
Ka ga lokacin da ya ɗauka?
A'a, ban gani ba.
Ba hujja kenan. Baba da girman ka, Kango gurin ajiya ne? A ba baba.
Kango ai ba gurin ajiya ba ne. Ka huce gida, ka huce bankuna, duk gasu nan a gari. Ka ce ka je ka ajiye kuɗi a cikin kango? Kuma ka inga ɗora wani cewar ya ɗauka maka a halin ba ga lokacin da ya ɗauki kuɗin ba.
Labaran hanya wanda mutane suna wucewa, saboda ka gani hanya ka ce na doka kuɗi. Labaran tsohon wanda bai jin kunya hau jaki ba, jaki kuma ba zai jin kunya kare shi. Idan na magani ido ba sa yaji. Saboda ka gani hanya haka kawai ka ɓata sunana na doka maka kuɗi.
To Bahaushe, amma dai ka san na ganka akan hanyar kangon ko?
Ka gani hanya.
Eh, na kango ba.
Saboda ka gani hanya, a hanya mutane suna wucewa, ba ni ke ɗaya ne a hanya din, ba ni ke ɗaya ne yana wuce hanya din. Mutane suna wuce saboda ka gani shi ne ka fara ɓata sunana. Officer, ai sunana ya ɓata, ni ba zan yarda ba.
To amma ai kai kaɗai na gani ko?
Baba, baka da hujja. Ba gan shi ba da idanunka lokacin da ya ɗauki kuɗin. Kuma yanzu kana magana cewar ka rasa kuɗi kuma kana cewar shi ya ɗauki kuɗi.
Eh, wato ranka yanda abin yake, shi na gani a hanyar kango shi kaɗai. Kuma gadon mu ne mu je mu samu kangon mu alkinta dukiyar mu.
Baba, shekaru nawa a gama wannan rayuwar? Ka gan shi a hanyar kango, guri ne na hucewar al'umma, shi kaɗai ne ke wuce a wurin? Yanzu abin da nake so da kai baba, ka ba shi haƙuri, domin munan wurin wuri ne na musulhunta al'umma, mu daidaita zamantakewa ta al'umma, ka ba shi haƙuri.
Officer, ai sunana ne ya ɓata, ni ba zan yarda ba.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka haka za fa ka ganta.
Dan Alhaji maza, dan Alhaji duniya, dan Alhaji a warwasa, dan Alhaji dan uwan Kamilu koko, dan Alhaji. Ya gari?
Barka dai.
Yau barka da Alhaji.
Kamar na so in gane ka ko?
Tuna dai mu barin ya baka, ni ne dai yaron nan mai hankalin nan mai kau da abubuwan da aka masa ya dangana ga Allah, ya yarda lalle ta wani ɓangaren an fi ƙarfinsa. Ni ne jagwa. Yawa, eh.
Kana lafiya?
Lafiya lau nake ɗan Alhaji.
Madalla. To sai an jima ko?
A ɗan Alhaji akwai magana, eh, akwai magana ɗan Alhaji. A ɗan Alhaji a zahiri da farko dai sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa Allah. Mu rufe da Fatiha, Ubangiji Allah ya tabbatar min da buƙata ta da zan faɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
In dai ta alkhairi ce amin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al-Fatiha. Dan ado ina neman ka zan zo an jima.
Ka san wani abu?
Eh.
Wato da sai na ji wani mugun fashi kamar in tattoshe ka a wajen nan, amma da ka kira annabi sai na ji na sauka.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ai ba sai ku.
Kai, babu kyau giba, kana yi da wani kai magana da ni.
Na ka san ai ban na su, ka san yan unguwar mu ne, kar su ce daman suna min lakabi da girman kai lokacin da harka tana gara.
Yanzu dai what is going on?
Yawwa dan Alhaji. Na yi karatu na tsaya na nutsu, wato ita wannan yarinya Zaituna he ruwan Zamzam, ma'ana ruwan Zamzam he mai kuɗi.
To, ka dawo kan hanya kenan.
Yawwa Zaituna dan talaka ya tsaya iya talakansa, mai kuɗi ya tsaya yar mai kuɗinsa, ya tsaya kuma yar wanda ya dace da shi.
Shikenan.
To Zaituna ba wanda ta dace da shi ya kamata su tsaya gam gam su riƙe juna amana in ba ɗan Alhaji ba.
Yawa, eh, yawa.
Jagwa.
Na
Na ji daɗin wannan ganin naka, Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara fara daraja.
Amin. Kai. Ai za ta cinye mana haɗi a gona kuma.
To amma ai alheri ce.
Yawa, maganar ka ji daɗi ɗan Alhaji, yanzu ne za ka ji daɗin magana ta. Ɗan Alhaji, wani uzuri na zo da hi.
Na'am.
Kaman dan Allah dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Eh.
Ɗan Alhaji, wasu kuɗi za ka ranta min su domin in juya su in tafiya ta tafiya, in kana son ƙari zan ƙara ma, in kuma ka ga Allah ka ga Annabi Muhammadu ka ce in dawo ma da uwar kuɗinka, in kuma ka ƙara tausayawa zuciyarka ɗan Alhaji, ka nuna ni ba kowa ba ne, banza ne ni, ka ce in riƙe wannan kuɗi, to zan riƙe su ɗan Alhaji. Dan haka ga ɗan Alhaji.
Ina jagwa yake? Na fahimci cewar ka zo ka haɗa ni da abin da na fi ƙauna ne domin ka cutar da ni. Kuma magana gaskiya, annabi ma bai ce wani shi ya haɗa shi da wani domin a cutar ta sanadiyar shi ba, saboda shi annabi adalci ya koya mana har kullu yau.
Ƙwarai kuwa jagwa.
Abin da zan iya a ai kai ne jagwa.
Ƙwarai kuwa ɗan Alhaji, sorry.
Yawwa, yawwa. Har ka manta su hala kana jin yunwa. To mu je ni dai dan annabi na siya maka abinci, amma in ɗauki kuɗi in baka a zo fi sabilin layi. Kai.
Ɗan Alhaji kenan. To abinci har na nawa za a siya min?
A ka cika ture, cika ƙoshi.
A'a, ni a tura nake ɗan Alhaji, na ƙohi ni dai kuɗin nake buƙata domin a juya min rance za ka bani in Allah ya yarda, in harka ta yi kyau, in Allah ya so ya yarda, zan baka kuɗin kuma in daɗa ma ta uwar kuɗi a tare.
A dakata dakata. Ni fa wai ka manta ne? Uwata biloniya, ubana biloniya, gani ɗan alaji, jikan alajiji. To me zan nema a gurinka?
Ka manta ni? Ni ka manta ni waye ni?
Waye kai? Who are you?
Ni ne wanda na zo in nemi taimako wajen ɗan Alhaji. In dai kuma maganar biloniya ne kai, to ɗan Allah ya taimaka min. Na fi haƙura da wancan ƙauna na nuna he kai. To ɗan Alhaji ya kamata muna ai.
Kalle ni da kyau, ni ba ƙaramin yaro ba ne.
To,
Ba za ka zo ka haɗa ni da abin da na fi ƙauna ka ce in tuyo ma kuɗin kuɗi in baka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaban komai.
su tabbas.
Kuma sannan annabi ma bai ce in shiga rigima ko kuma gayyato kaina rigima ba.
To rigima ce wannan? Ɗan Alhaji. Dan an nemi taimako a gare ka ɗan Alhaji, wanda ya sake taɓa in banda bai san aikin banza a banza ba a tambayarsa da kake faɗa wannan ɗan Alhaji.
Ka san me za a yi?
Ba sai ka faɗa.
Daga yau da kuma rana irin ta yau.
To,
Kada ka ƙara shan gabana da magana irin wannan in dai kana son kanka da lafiya.
kana jin haɗa Alhaji?
Ina jin ka.
Daga yau, daga irin rana irin ta yau, daga ka ganni ka canza hanya ba yana tambaye ka ba.
Haka ka ce ko?
A da ka ce mana tunda ba ni kai ba ka hana ni.
No wahala.
Yawwa.
Za mu sake junewa.
Allah ya jona mu da alkhairi.
Haba Naja. Wannan wata irin rayuwa ce dan Allah dan Annabi. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya yanzu dubu fa, dubu fuska ki yanda aka kumbura miki fuska. To yanzu me ribar ki? Kin je kin tare ta a hanya sai ka ce wata ƙaramar yarinya an zo an gwaggwabje miki fuska. Dan girman Allah Naja, ki wa kanki faɗa, ki koyi haƙuri wallahi.
Zan ɗan gwada.
Salamu alaikum. Naja, yanzu kin ga abin da kika jawa kanki. Saboda ɗan ya rashin tunaninki da baki da hankali baki da tunani, kika je kika cankali yarinyar nan, to ga abin da kika yi, kuma ni kin cucan kin ja mu matsala.
Jadda, na ga alama baka san wace ce Naja ba ko?
Eh, ban fahimce ki ba. Sha sha sha, kin je kin fasa ƴan mutane kai. Ni ba hawan jini ba, ni ba shawara ba, ni ba typhoid ba, amma dole sai kin ɗora mun bala'i.
Yanzu na gano inda ka dosa. Dama akan waccan ku taka yarinya ne kake zo kake min ihu aka? To barka jin gaya maka duk iya mai kishin uwarta abin da na aikata shi za ta yi.
Ba da ma kin sha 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 ce. In ba sha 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 ba, waye zai wannan aikin?
Jadda!
Yasa!
Ni ce sha sha sha?
Baki ji abin fa da nace ba. Ya kamata ki mun uzuri, ni nace miki sha sha sha.
Na ɗauka ni ce sha sha sha.
Oh, akan me?
Da a nan gidan ma za ka ga ɗanyen aiki yau.
Oh, relax. Take easy, please. Carry on.
Ke kan ina nuna miki gabas kina ga yamma.
Anti, me na yi kuma?
Ko ma Menene aikin fi ni sanin me kike aikatawa? Ke kullum a cikin aikata sharrin tsiya kike?
Allah ya baki haƙuri.
Amin. To ba wannan ba. Mun yi magana da mahaifinki. Su kawu Sale za su zo akan maganar aurenki da Roja.
To masha Allah.
Ai ba murmushi zaki ba. Domin duk yadda zan yi sai na san yadda ne kulle kulle, insha Allah wannan abun ba zai taba tabbata ba. Wannan dan yaron matashin likita in Allah ya da shi zai zama miji a gare ki. Kuma duk yadda zan kulla sai na kulla Roja da ke da shi sai dai gani.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka.
Ya kai.
Ka ce zo nan same ka.
Eh wallahi ah, ka san mu ko ina muna sabe muna da ƴan uwa, saboda in can ta kiya wani wajen sai ka ga Allah ya taimaka an bille.
Haka ne.
Yawa, kai haƙuri. Na san ranka bai ma daɗi ba zuwa wajen ɗan Alhaji.
Wallahi ga ban ji daɗin zuwa gurin ɗan Alhaji da kai ba, wai ka je wajen suka ce ya arama kuɗi. Mutunci ya kuma kai ka manta matsayinka a wajena, ka manta matsayinka a cikin gidanmu, duk ka manta ka je gurin wannan wai wanda ba mutunci ya sani ba ka ce ya arama kuɗi. Ya ke nan mutunci ya riga zube.
Ta turawa shit. Kai haƙuri. Ka san akwai abin da zaka jarraba mutum ka ga yaya rayuwar za ta bi. Amma ai ina sana'i. Dan alhajin banza, dan makawuya ma ba dan alhajin ko makawuya ne ni aikin banza ya sai mu wani abu. Ai na je in jarraba shi ne domin in nuna masa zan sai da soyayyan nan. In nuna masa shi dan wannan, he nuna masa shi dan tsiya ne, dan makawuya ne. Wa ya?
Ko kwana zan yi ban ci ba, zan je wurin ɗan alhajin ce masa ya ara min kuɗi ba ko ya taimaka min.
Kai kenan.
Kwarai.
Kana fatan ka kwana baka ci ba. Ni ba na fatan ma in kwana ban ci ba. Wallahi in zan kwana ban ci ba ko abincin uban waye na gani a gabansa. Ba magana wani wai jagwa jagwa da na yi tayan kuɗi. Wallahi na dima hannuna. Yawa, ka duk wata ƙarya ka cire a kanka ka mai da kanka ba kuwa ba sai ka zama wani.
Yanzu to ya za a yi oga jagwa?
Ba yanzu abin da za a yi akwai mafita da yawa. Nan ma da ka ganni na zo nan, na zo ina ɗan sabe ne da duba sirrin wannan abubuwa. Ka san kar ka ɗaya harka ɗaya.
Kwarai kuwa.
Saboda ba mamaki wata ran yi kwana in zo nan ɗin neman kama goge-gogen. Amma yanzu akwai wata mafita guda ɗaya. Akwai fili na.
Filinka?
In Allah da fili na zan je ya?
Kada kai haka.
Karin ya haka? Filin na? Kai ka ce karin ya haka? A so kake nan gaba ke, nan gaba ke, nan gaba duk ya filin za a binne ni. Eh, an haka filin za a binne ni. To tun kafin a binne ni kwara ni in binne in ci kayana. Wallahi filin nan nawa fi zan je in siyar in haɓaka in tada kaina. Yawa, yawa da Allah da Annabi kuma duk wanda ya tambaye ka.
So, kin san abin da yake faruwa? Ni fa tuni har na buga abokina waya da yake can ƙasar Agadas akan batun ya samu min gida.
Kai haƙuri, ba laifina ba ne.
To laifin waye? Nake tambaye ki laifin waye? Yanzu ki kasa ƙoƙari a cikin gidan nan, ki kasa samu min wani abu a cikin gidan nan. Duk girman gidan nan ki kasa samu min wani abu a gidan nan. Haba.
Ni fa na fi tunanin mai gidan nan akwai wani abokinsa a waje da yake bashi ajiyar takardun gidan nan da dukkanin wasu kadarorinsa, saboda duk iya bincike na a cikin gidan nan na duba babu.
To ai shi yasa na ce laifinki ne. A ce kina matar gida a cikin gidan nan ki leƙa lungu da saƙo, ai za ki samu wani abu. Yanzu dai saurara. Shiga ki ƙoƙari koya ne ki samu min wani abu wanda zan dai sa aljuna kawai.
Ka bari yanzu nan yarinyar gidan nan ba da daɗewa ba za ta kawo min saƙon kuɗi. Ke fa baki da tarbiyya ko? Shin baki ga baƙo na ba ƙanina ya zo ba za ki iya gaishe shi ba?
Na wuni.
Lafiya ƙalau. So ni bari in wuce.
Shikenan ka jira ni a waje ina zuwa.
Ba matsala.
Yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya rayuwa ta duniya.
Ina kuɗin da na ce ki je ki ciro min?
20,000 ne.
20,000.
Ina kika yi min da sauran?
Ya Allah, mai cuta ta
Na biya kuɗin makaranta da shi.
Wace iriyar makaranta?
mai mugunta
Ke ba na son sanabe da dana.
ya gazanta duniya.
Lelelelele majo.
Duk rintsi duk wahala
Lelelele majo.
duk tsanani da kunci ka kula.
Wa alaikum salam. Kai? Rama ke ce aka girki a nan?
Sai ka ce wata saba?
To ai duk ɗaya.
Nana na tambaya ne ina wanda ya kawo ni nan ya ajiye ni. Tun da ya ajiye ni bai dawo ba kuma ban gan shi.
Eh?
Tambaya nake ina wanda ya kawo ni nan tun da ya kawo ni ban gan shi ba ya zo ya ajiye ni a nan.
Ni ya ban san shi ba.
Baka san shi ba kuma?
Eh.
Na ga fa kuna magana da shi kuma kuna gida ɗaya da mutum ka ce baka san shi ba.
Na manta wallahi, na manta kawai.
Amma za in zo ina tambaya da
Oh, amma sai da. Lelele majo. Waya. Kai.
Tuntuni nake jiran ka, ka zo ka ajiye ni a nan. Na zo na tambayi wannan sai shirme yake ta mini.
Oh, I'm so sorry. Kin gane ko? Ai kin san whisky ba? Whisky na can Lagos? Kin san Davida?
Eh, ina ji.
So, kin san abokanan business ina ne. Sometimes akwai waƙoƙi da nake ɗan rubuta musu. So shine ya zo emergency. So sai mun magana ya ce da Allah za a yi in zo in rubuta masa wasu waƙoƙi ne, akwai show ɗin da za su je a Kiru.
Gaskiya na a ce fa kai babban mutum.
A'a. Ai in kina tare da ni babu abin da ba za ki samu ba. So babban burina ni dai ki kwantar da hankalinki. Saboda yanzu ba iya fim ba, hatta irin waƙoƙin nan nasu ina so in dinga ciccin laki a ciki.
Bancin wakan Hausa har na irin na can can zan yi.
I swear. Kuma akwai show ma da zai yi a can, kin san Lahadin Makole ko? Lahadin Makole.
A'a, wannan kai ka san sunan.
Wani wuri ne, babban guri ne.
Za ku manya ne, wani sunan ma sai a baki.
So a Lahadin Makole zai show. So shine dai na zo ana son a yi waƙoƙin a gurin. To na ce dai yanzu ma takure ne, na ce a'a no. Akwai baƙo da yake jira na waye waye, kin gane ai na ɗan yi waye waye ɗina dai saboda kawai in zo in baki attendance. Kin gane ai.
Attendance kuma?
Eh mana, attendance kuma. Kin yi mamakin jin ta ko? Kin san muna da relationship ba.
Haba.
Ah, ta jam. Yanzu shine ma na ce na tsaya na siyo miki pampers ce da tissue da kuma sabulai, na san dole kina da buƙata, sannan kuma na tsaya na siya miki yogurt saboda na san kina son yogurt. Mu shiga daga ciki dai.
Wallahi malam, idan zaka bar wannan sambatin, wallahi ya kamata ka basu. Kar ka je sambatin na fa su haukata ka fa.
Ban ba su haukata ni ba, ai ke kya haukata ni.
To ta ni ko zan haukata ka? Naga tun jiya sai fama kake, kana ta faman shiga kana fita, kana faman surutu, kana faman sumbatu. Tsakani da Allah.
Kin ga dai rayuwata tana ƙoƙarin hawa saiti.
Amma saboda mugun halinki komai ya zo ya shiririce. Ni da fa mai kashin arziki ne, amma tun da na aure ki komai baya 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 yake, kin ga an ba komai yanzu.
Malam, wai kana nufin ka ce wai ni farar kafa ce da ni?
A to ya gashi na kin hutar da ni, ga kin faɗa da kanki.
Allah ne ya san abin da ka aikata. Shi ya sanya daman ya barka can a cikin talaucinka. Yanzu ma sai aka gwada ka a ga yaya za ka iya yi. Sai aka ga kawai ka kaucewa hanya, ka shiga sharholinka abinka.
Saratu, kada fa ki ƙure ni. Kada fa ki ƙure ni, ina gaya miki. Kin ji irin aika-aika da Naja ta je ta yi ko?
Allah ya mata albarka. Yarinya ƴar kirki ƴar mutunci, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ai kuwa ina dab da tsine mata.
Tsine mata? Akan wata banza malam, akan wata banza zaka tsine wa ƴarka da ka haifa a cikin ka.
Ƙwarai kuwa. Wace ce banzar? Matar da zan aura wacce za ta zama kishiyarki ta zaman suna shi ita ce banza?
Malam kenan. A dai mu gani, wai in tusa za ta hura wuta. Ba gidan gidan ba, sai mai.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah.
A ba komai. Na fahimci haka. Ni ma ban ji daɗin dai da aka ce har al'amarin sai da ke wajen 'yan sanda ba. A'a, wannan al'amari ne da za a iya gyara shi a gida ba fa sai an je wajen mahukunta ba. So amin. So Alhaji Labaran, dama ina son mu yi magana da kai, shine dalilin abin da isa na bugo maka wannan wayar. Lafiya ƙalau, akan al'amarin wannan auren ne. Babu abin da ya faru, amma abin da nake hango akan sha'anin auren nan haƙura kawai. Wannan mataki ne da uwar yarinyar ta ɗauka da ita kanta yarinyar, kuma sun tsaya sun yi min bayanin manufarsu dalla-dalla kuma na gamsu. Ko alama ba haka ba ne Alhaji Labaran. Shi dai ka san shi aure nufi ne na Allah. Inda duk aka kai da sai an haɗa wance da wane wajen aure, to ba fa lalle ne a samu hakan ba idan Allah bai hukunta shi ba. A kuma duk inda aka kai da matsayin cewa ba a son wance da wane su yi aure, to idan Allah Ubangiji ya hukunta wannan fa aure wajibi ne sai an yi shi. Gaskiya dai ne abin da nake gani a dai labarin a yi haƙuri dai abin magana nan a batun yana. To sai an jima.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Kuma haka.
Duniya,
Ha ba Zaituna, a ce har yanzu bata zo aiki ba, ko dai lafiya?
duniya ɗauke ta da sanyi.
To Allah ya sa lafiyar dai.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya.
Wallahi ko har zuciyata ta karye. Dubi lokacin da kika ɗiba. Ni fa in ba ganin ki ne a gidan nan a kusa da ni ba ina jin motsin ki, sai in ji kamar ana kaɗa min gangi. Ina kika tsaya ne?
Kaga, dan Allah zan roƙe ka wani abu.
A kar ki damu, menene faɗi ina ji.
Daga yau kar ka sake yi min wani magana da ba aiki na ba.
Me yasa Zaituna?
Saboda kana ƙoƙarin ka saka rayuwata a cikin tsaka mai wuya. Na gano cewa duk wani tunani da nake yi a game da kai tamkar mafarki ne. To na farka. Kai ma kuma ka yi ƙoƙari da ka farka.
Kar ka sake yi min wata magana da ta danganci so a tsakanina da